To a ƙarshe, bayan ɗaukar kwanaki ana dambarwa, shugaban alƙalan malaman jihar Sokoto ya goyi bayan Sheikh Musa Ayub Lukuwa game da karatun da yake yi, wanda ya biyo ta kan hadisan da suke magana akan iyayen ya halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, amma ya shawarci malam da a riƙa taka tsantsan. Wannan kuma shine abin da Dr. Jamilu Ali Waziri ya faɗi a yau ɗin nan a wani saƙo da ya saki game da ta'addancin Mai Barewa, wanda wasu 'yan siyasa da haɗin gwiwar wasu daga cikin 'yan ɗariƙu waɗanda dama jiran ƙyas suke yi suka haɗa kai aka ɗauki nauyinsa domin ya zo ya tada fitina a cikin al'umma. Wannan Mai Barewa ɗan ta'adda ne da ya kashe mutane da yawa, mashayin giya ne, mashayin ganye ne, wanda an ce sallah ma baya yi. Mutum ne kawai ɗan iskan gari ne, shaidani ne, fitinanne kawai. Wasu suna laƙana masa wasu kalmomi don ya tada fitina tsakanin musulmai. To shi dai karatu an jima ana yin sa, kuma ba a yau aka fara ba. Yaushe bai zama fitina ba sai a yau, kuma a jihar Sokoto, akan wani wai shi Mai Barewa. Muna roƙon Allah ya masa hukunci daidai da abin da yake aikatawa. Allah nuna masa a ƙoƙon shansa fitinar da yake so ya tayar da shi da waɗanda suka zugo shi. An zargi sarkin musulmi da ainihin gwamnatin jihar Sokoto da ainihin marawa ɗan ta'adda baya saboda manufofinsu na wato cimma manufofinsu na rikicinsu da Malam Murtala Asada. Duba da kasancewar magana dai akan Malam Musa Ayub Lukuwa ake, mai shigo da Malam Murtala Asada, wannan ɗan ta'adda yake ta magana cewa zai kashe su. A ƙarshe ɗan ta'adda ya fito ya faɗi cewa shi fa wannan abu da yake yana kare sarkin musulmi ne da gwamnan jihar Sokoto. Kaga dai abin ɓoye ya fito fili, batun manzon Allah siyasantarwa aka yi. Bari mu kalli bidiyoyin a jere da suka hada da maganar shi wato alƙalin malaman Sokoto da ainihin sarkin alƙalan malaman Sokoto kamar da ake faɗi, da shi wato saƙon da ɗan ta'adda ya saki, da kuma saƙon Dr. Jamilu Ali Waziri a game da wannan dambarwa.
Ke gudana yanzu, abin da ke yawo a social media na magana da Mallam Musa Lukuwa ya yi na cewa iyayen Annabi na wuta. Da wannan matsalar ta jawo cece-kuce, ta tadda hankali, amma kuma wasu ba su da hujja akan maganganun da suke yi. Domin matsala ce ta ilimi. Matsalar ilimi kamata ya bar ta ga malamai. Bai yiwuwa a ce kahinta ɗaya ka bugun kwano, mesin ɗaya ka gina, amma harkar ilimi a ce kowa da kowa ya sa baki. Kamata a bar harkar ilimi ga malamai. To, ni Musa Lukuwa ko da baki ne ɗaya ya yi magana ban iya ƙaryata shi, balle in ƙaryata hadisin da ya kawo, kuma hadisin ga gashi ingantacce. Mutane suna ta cewa wai ni ni ce, ni ni ce, ni ni ce. To ni abin da zan ce shine zan jawo hankalin shi Malam Musa cewa hadisin da ya kawo hujja da shi ingantacce ne, amma ai tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam haka. To shi wa ya tambaye shi? Sannan kuma aya katankan ta sauka. Allah yana kira ga mu'minai yana cewa la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. Ku bar tambaya abubuwan da in an ka bayyana muku su su ɓata muku. To Allah ya hana ma a tambayi abubuwan da ka tunzura rayukan mu'minai. To ina ga kai ba a ma tambayi ka ba kai bayani. Shi ajiye hankali da nake yi ga Malam Musa. Malam Musa Lukuwa aƙidar mu guda, ra'ayin mu guda, fahimtar mu ce ta bambanta. Hadisin da kawo ingantacce na ba wurin musu shi, amma babu hikima ga faɗinsa. Domin me? Domin shi Annabi an tambaye shi ne. Dole kuma an ka tambaye shi ya faɗi, kamar yadda Allah ce in tas'alu an hahi ne fil Qur'an tubda lakum. To abin da an ka ce kada a tambaya, don me an ka ce ka a tambaya? Don kar ka faɗi. To ya za ka faɗi ba ko tambaye ka? Sannan ina jan kunne su kuma ga masu shishigi ga malamai. Bai yiwuwa wanda ba ahalin ilimi ba ya zo yana sa baki ga harkar ilimi kuma har ya ce yana iya yin ta'addanci ga wani malami. Sauran malamai su ma su sani cewa faɗa da Musa Lukuwa faɗa na da malamai gaba ɗaya. Don ko kai kenan gobe ko jibi ka faɗi wata magana ta saɓa ra'ayinsu, kai ma ta'addancin za a yi. Haka mun yarda ana zagin malamai ko ana cin mutuncinsu.
Mu ɗiyan malamai ne. Duk sanda aka zagi Mallam Musa, jin ne kamar an zage ni. Saboda malami ne, kuma na san duk abin da ke ta alfarma ta gobe yana iya kyautatawa alfarma. Saboda haka ina kira shi Malam Musa, irin waɗannan maganganu ya yi su akan hikima, kuma ya yi abin da ke kawo zama lafiya da kwanciyar hankali, wanda bai tunzura mutane, su ko mutane da ba malamai ba su kama kansu ga abin da ya shafi ilimi. Wannan shi ɗaya ne abin da nake iya cewa. Assalamu alaikum.
A zo kuma a zagi sarki mu wanda a jinin mujaddadi Usman, sannan kuma a zo a zagi shugabannin mu, a zagi gwamnan mu. Billahi lazi ban yadda. Kai kai, ba hogarori muke ba. Wallahi kana laɓawa na ga sabara kalbi bari ba. Na nan da girman Ubangiji, wallahi ban gudun zargin mai zargi, wallahi ban gudun kulle kullen mai kulle kulle, wallahi ban gudun makircin mai makirci. Ni inda kuna iya taimaka mani, don Allah don Annabi, ka ɗauko bindigoginka, ba baya bas kake ba, ka kira ni irin kowane irin lokaci da kai da mutane ba tare da gwamnati ba. Don wallahi Allah ɗaya ya iya da hukuma. Ni ban jayayya da hukuma wallahi, don hukuma wallahi tana adalci. Wallahi duk wanda bai da gaskiya tana waɗin bai da gaskiya. Don haka faɗa ba na hukuma na ba, amma da ni da kai da shi babanka wanda ya ce ai to ai mubariza. Don Allah don Annabi ku samu wuri ku kira ni. Wallahi in kun kai ku 1000, ni ɗai da na lance da Ubangiji sai na ci muku. Wallahi sai na gwada muku bambancin aya da tsakowa. Na rantse da girman Allah, wallahi duk wanda bai barin bacin shugabannin mu, na rantse da Ubangiji shirye muke da mu yaƙe shi. Kai kai, muwa yadda kake da baki muna da baki. Wallahi na rantse da Allah, duk abin da kika iya hori muna iya hori. Sannan wallahi ba ka gane mu muna adda ƙarfi sai an haɗu. Wallahi tumbin banza na gare ka, wallahi bindiga karata a gare ka. Mu wallahi za mu buge ku da za alhaqu wal haqal baɗi inna al baɗi la kana zahuka. Na rantsi da Allah luku wa da kaira azabin ni ga nan ko hago hago balle sama. Wallahi dai kana rasulullahi, wallahi ban barin. Wallahi duniya ta shaida ku sa a kai ne.
Iyaka abin da malamai suka faɗa akan wannan kadiyar shine, idan ba karatu ya kai ba, mutum yayi taka tsantsan. To karatu ne ya kai kai. Malam Musa Lukuwa babanmu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya kama masa istiqama, ya zo ya karanta. Shine tsufa ta yi albarka, rayuwa ta yi albarka malam. Shine ga shekaru, ga alaman ikhlasi, ga alaman istiqama, ga alaman imani da ikon Allah, kuma insha Allahu ta'ala zai yi kyakkyawan ƙarshe, saboda yadda ya ɗauko haka tsakiyansa yanzu gashi girma ya kama shi amma bai fasa ba. Ga tsufa ga istiqama, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa dogewa akan addini. Karatu ya zo kai ya karanta, mai laifinsa? Shi kaɗai ne ke karanta? Ga malaman Saudiya na duk sun karanta wannan abun. A masallacin Annabi kusa da kabarin Annabi an karanta. Me yasa baka tafi Saudiya ba? Me yasa in ka je Saudiya aikin haji da aikin umra kake bin su sallah? Kuma sun yarda da hadisin, kuma suna karantawa a masallacin Annabi, ga kabarin Annabin gashi an karanta hadisin. Mu mun ce, mu kun ce kun turo mana yan iska, mun karanta su su amana ta'addanci. Kun turo yan iska. To sai ka wasa wukanka mai barewa. Duk ran da Allah ya sa wa'annan yan jagaliyan malaman yan iska irin ka suka ɗauke ka suka kai ka aikin haji, ka nemi malaman Saudiya ka yanka su, dan duk wannan hadisin sun imani da shi. Ka nemi malamin Haramaini Sharifain, limamin Makka ka yanka shi, limamin Madina ka yanka shi, dan duk sun imani da wannan hadisa, dukkanin sun imani da shi. Saboda haka wannan iya shege ne, iskanci ne kawai tsagwaranta, wallahi tallahi, da rainin wayo yawa. Saboda haka wannan shine bayanin. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Nukuta na gaba da zai kai mu shine hanyar da malaman Sokoto suka bi 'yan ɗariƙa wajen treating ɗin wannan matsalan. Ba hanya ce da za ta bulle da su ba. A ba za ta bulle da su ba, wallahi talla ba za su ta bulle da su ba. Dalili akan haka.
Shine ina mamaki ta yaya aka yi Fir'auna wai ya fi malaman ɗariƙa hankali ne kan? Ta yaya aka yi Fir'auna ya fi wakilin malaman ɗariƙa mai barewa hankali da nutsuwa da sanin ya kamata? Ta yaya aka yi haka? To dalili shine, ashe Fir'auna ya fi ku nutsuwa malaman ɗariƙa? Ashe Fir'auna ya fi ku hankali malaman ɗariƙa? Ashe Fir'auna ya fi ku hangen nesa ku malaman ɗariƙa? Ka tambaye ni meye dalili. Dalilin shine, Fir'auna a lokacin da Annabi Musa ya zo masa da wani abu, abin da yayi, me yayi? Malamai ya tara masa. A lokacin da Fir'auna ya ga cewa Annabi Musa ya zo da wani abu wanda bai san shi ba, da Annabi Musa ya zo da wani abu wanda bai san shi ba, me ya faru? Tawo suratu shu'ara, ya Allah ya ba mu labari. Allah ya ce annabi Allah yake faɗa akan cewa Musa alaihi salatu wassalam lokacin da ya zo garin Misra, kala ya ce Fir'auna bayan sun haɗu ya ce masa la inittakhasta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin. Yace idan ka riki wani sabanin Allah bayan ni, to zan saka a prison, zan daure ka. Kamar yadda yanzu 'yan ɗariƙa suke mana tahdidi, idan kuka karanta maganan annabi wanda ake karantawa a Makka, ake karantawa a Madina, ake karantawa a ko'ina na inna abiwa baka finnari, in karatu ya zo kai, to za mu turo 'yan jagaliya su wasa wuƙa su nemi rayuwarku. To sai Annabi Musa ya ce masa qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin. Yace to koda na zo maka da hujja mabayyaniya, 'yan ɗariƙa da ku da malamanku, mai barewa da shi da malamansa, koda mun zo muku da hujja mabayyaniya, kar ku sake Fir'auna ya fi ku kan gado, kar ku sake Fir'auna ya fi ku hankali. Fir'auna qala Fir'auna qala, sai Fir'auna ya ce masa fa'ati bihi in kunta minas sadiqina. Yace ka zo da hujjan idan kana cikin masu gaskiya. To abin da ya kamata 'yan ɗariƙa su mana na adalci shine su ce ku zo da hujjojinku da littattafanku, mun fito da shi, kuma sai ku fito da naku, ba ku turo mana 'yan jagaliya 'yan iska ba. Saboda haka fa alqa asahu, Annabi Musa sai ya jefa sandansa, fa idha hiya su'banun mubin, ta zamo macijiya wacce take mabayyaniya a fili, tana bayyana, tana tashi, tana mene, tana fitar da harshenta. Kaga alama na farko, hujja ta farko kenan. Wannan ya gwada cewa da wanda ya turo shi, tunda ba san shi da tsafi ba. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin, ya saka hannunsa a hammatansa ya ciro, sai gashi na haske. Qala lil mala'i hawlahu, take Fir'auna sai ya ce wa magoya bayansa, fadawarsa da suke tattare da shi, inna hadha la sahirun alim. Wannan ai masihirci ne sananne, a cikin masihirtan ma wannan babba ne, malami ne. Yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun. Yana so ya fitar da ku a cikin garuruwanku da sihirinsa, haka me kuke umurta ta da shi? Qalu, fadawan Fir'auna sai suka ce, wato ainihin arjih wa akhahu, suka ce jinkirta shi, riƙe shi ka daure shi, ko kuma bashi a cikin gari ya zauna, wa akhahu, da shi da ɗan uwansa, wa ba'ath fil madain hashirin. Tunda yanzu fage ne aka zo na masihirta, to tafi wato ainihin ka je ka ebo masihirta daga garuruwa daban-daban. To kaga da lokacin da kadiyar nan ta zo, abin da ya kamata malaman ɗariƙa na Sokoto su yi, ba ɗan jagaliya mai barewa za su turo ba a matsayin wakilinsu ba, a'a, zuwa za su yi sai su je su yi gangami, su ɗebo malamansu na ɗariƙa daga Kano, su ɗebo daga Bauchi, su ɗebo daga Gombe, na Maiduguri su taho, na Abuja su taho, duk su taho malaman su zo a taro a Sokoto. Mu ma kuma sai a ɗebo malamai daga Sokoto, malamai daga Kebbi, malamai daga Kano, a ce a zo a haɗu a yi tattauna ƙadiyar a faɗin sarkin musulmi. Wa ba asfil madaini hashirina, sai a zo a taro malaman ɗariƙa. Kai iya Malam Musa Luko ya ishe su, kai iya Malam Murtala Asada ya ishe su riga da wando da za su sa akan wannan ƙadiyar. A zo fadan sarkin musulmi, Fil madaini hashirin, bayan an tattaro 'yan ɗariƙa sun yi gangami na Gombe, na Maiduguri, na Bauchi, na Kano, na Abuja, kai har na Nijar mun gayyace su su zo fadar sarkin musulmi. A zo ga Malam Musa Lukuwa, ga Malam Murtala Asada, a zaunar da su. A yayin da suka zo, ya atuka bi kulli saharin alim, za su zo maka da duk wani gagarumin masihirci wanda yake wato ainihin masani. To Fir'auna sai ya ɗauki wannan shawarin. Wannan shawarin muke turawa zuwa ga sarkin musulmi cewa ga fa abin da Fir'auna yayi, kada malamai na Sokoto tunda sun zamo jahilai, Fir'auna ya fi su kan gado, to kada fadan sarkin musulmi ta ɗauki ra'ayinsu, kada gwamnatin Sokoto ta ɗauki ra'ayinsu, ta tattara wasu Malam Musa Lukuwa malamai. Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala Asada, a kira musu malamai a fadan sarkin musulmi. A kira musu malamai a fadan sarkin musulmi. Fajumi as-saharatu, Fir'auna sai ya ɗauki wannan magana. Saboda haka gwamnan Sokoto, muna kiranka ka tattara wa Malam Musa Lukuwa malamai. Sarkin musulmi Sultan, ka tattara wa Malam Musa Lukuwa malamai, a tattara wa Malam Asada malamai, a haɗa masa malamai. Kada ku sake Fir'auna ya fi ku kan gado. Fajumi as-saharatu limiqati yawmi ma'lum, aka tattara masihirtan nan a wani rana sananne. Allah ya ba da labarin rana. Allah ya ba da labarin rana. Qala mau'idukum yawmuz zina. Allah ya ce ranan haɗuwa da Fir'auna ya hada shine yawmuz zina, yawmul eid. Wa ayyuhu sharan nasu duha, a tara mutane a lokacin duha, daidai irin wannan lokacin. Shi yasa nake muku raddi ni ma yanzu a lokacin duha, ƙarfe 9 zuwa 10, a tattara mutane, kowa na gida, ranan da ba aiki, ranan Asabar, a tattara mutane a fadan sarkin musulmi ko a je filin sukuwa na Sokoto a tattaro mutane, ko stadium, mutane suna zaune a tattauna. Ga Malam Musa Lukuwa, ga Malam Murtala Asada, ga malaman ɗariƙa na Sokoto. Kai mun yadda ku yi gangami da na Maiduguri da na ko'ina, ku tattaro ku zo ku. Wallahi wa'annan malaman biyun sun ishe ku. In suna da buƙatar mu kuma suna kira, za mu amsa kira. Za mu shigo Sokoto da ikon Allah domin kare sunna, domin kare tauhidi, domin tabbatar da gaskiyan wa'annan malaman namu, Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala Asada. Saboda haka sarkin musulmi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya amsa wannan kira. A tara mutane a fadan sarkin musulmi, a taru a filin sukuwa, a tattauna abin na ilimi ne, ba dabanci ba ne. Yaya za a yi Fir'auna ya fi malaman ɗariƙa kan gado? Fir'auna tattara malamai yayi. Fir'auna tattara malamai sai ta yi wa wane? Wa Annabi Musa. To kuma ku tattaro malamai wa Malam Musa Lukuwa, ku tattara malamai wa Malam Murtala Asada. Gwamnatin jihar Sokoto ta tattaro malamai wa Malam Musa Lukuwa, ta tattaro malamai wa Malam Murtala Asada, a zo a tattauna batun na ilimi. Saboda haka Allah ya ce, wa qila lin-nasi, ka ce wa mutane, hal antum mujtami'una, kun haɗu, kun haɗu. Saboda haka la'allana nattabi as-saharata in kanu humul ghalibin. Annabi Musa ya ce da yiwuwar hala, da yiwuwar hala idan waɗannan masihirta suka ci nasara sai mu bi su. Sai gashi an haɗu, yawmuz zina, an haɗu, mutane sun cika, mutane sun cika. Falamma jaa as-saharatu, lokacin da masihirta suka zo, qalu li fir'auna, suka ce wa fir'auna, a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin? Shin muna da lada? Menene kuɗin mu idan muka yi nasara? Qala na'am. Fir'auna ya ce musu eh, wa innakum la izan laminal muqarrabin, za a sa ku a cikin makusanta a fada bayan kyauta da za a muku. Qala lahum Musa, Annabi Musa sai ya ce musu to alqu, alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da kuke da shi. Kenan yanzu idan aka zo wajen zaman, Malam Musa Lukuwa da Malam Murtala Asada ba su da su fara magana ba. Wanda yayi inkari akan wannan hadisin, hadisin ba hadisin annabi ba ne, kuma bai kamata a faɗa wa iyayen annabi ba, shi zai fara jawo dalilansa da suka gwada ba za a faɗa wa annabi ba, ya kawo dalilan da ya gwada ba annabi ne ya faɗa ba. To daga nan kuma me zai faru?
Bayan kun jajjefo maganganun shehunanku, kun jajjefo ƙarerayin in malamanku na 419, muƙaddamanku, kamar yadda Annabi Musa ya ce alquma antum mulqun fa alqaw hibalahum wa isiyahum, sai gashi suna fito da maganganun Shehu Tijjani, suna fito da maganganun Shehu Inyasi. Wa qalu, suna cewa bi izzati fir'auna, suna ce da ikon fir'auna. To haka malaman Tijjaniya da su ce da ikon Inyasi, da ikon Tijjani, inna lanahalul galibuna, da su yi nasara. Me zai faru wallahi a fadan sarkin musulmi? Me zai faru wallahi a filin sukuwa da ikon Allah? Wallahi kunya za ku ji. Fa alqa Musa asahu, sai kaga Malam Musa Luko ya fara fito da littattafansa na hadisan Annabi, maganan Imamu Muslim, maganan Imamu Ibn Abi Bakar bin Abi Shayba, maganan Imamu Malik, duk zai fito da su. Fa idha hiya talqafu ma yafikun, haka zaka ga tana haɗiɗiye ƙarerayin da waɗannan malaman suka zo da shi, kamar yadda sandan Annabi Musa ta haɗiɗiye macizan ƙaryan nan. Fa ulqiya saratu sajidin. Me zai faru? Muqaddaman ɗariƙa in ba sun ki Allah ba, ba da su dawo ba face sai suna masu imani da Lukuwa, Malam Musa Lukuwa, face sai sun zamo ɗaliban Malam Musa Lukuwa. Mutanen da suka taru, wallahi da Malam Musa Lukuwa ya jagayya, da ya kwashe mutane a Sokoto, da za a zauna. Qalu, za su ce amanna bi rabbil alamin, mun yi imani da ubangijinmu, shine ubangijin talikai. Kamar da za su ce mun yi imani da abin da Annabi ya faɗa, abin da Malam Musa Luko ya faɗa gaskiya ne, abin da Malam Murtala Asada ya faɗa gaskiya ne. Rabbi Musa wa Haruna, ubangijin Annabi Musa da Annabi Harun. To me zai faru? Malaman ɗariƙa da muƙaddamai a lokacin da su fara mene? Dama tare tare suke da na ciki. Qala amantu lahu qabla an azana lakum, yanzu kun imani da shi kafin muku izini. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Ba mu yadda ba, duk taron mutanen nan dama na ahlus sunna ne, duk taron mutanen nan ɗaliban Lukuwa ne dama, ba mu yadda ba. Fala sawfa ta'lamuna, wallahi da sanuda ku sani, ku yadda a hada zaman. La uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wa la usallibannakum ajma'in. In dai gwamnatin jihar Sokoto za ta yi gaskiya, in dai fadan sarkin musulmi da su yi amana, to babu shakka Malam Musa Lukuwa zai yi rinjaye in Allah ya yarda, shine da nasara insha Allah. A shirya zama, a shirya zama, a shirya zama kawai. Duk da cewa mun sani ko da an zauna ba lalle ku yadda ba, da ku fitar da wata hanya ta daban, tunda dama akwai personal interest na wasu mutane masu 'yan ta'adda da suke so su ga bayan waɗannan malaman mutum biyu. To amma dai shirya zaman yana da amfani. A kar ku sake su Mai Barewa su jefa ɗan ragowan zaman lafiyan da ke cikin gari, su Mai Barewa da 'yan dabansa, da taimakon malamai na ɗariƙa, shehunai na ɗariƙa, su jefa cikin garin Sokoto a tashin hankali. A tashi a ɗauki mataki, a tsara abun. Harka ce ta malanta, a bar malamai su yi magana. Harka na malamai, a bari malamai su yi magana, ba harkan jahilai ba ne, ba harka ce ta jahilai ba. Wannan shawari ne. Dan kuwa wallahi summa tallahi summa billahi, idan har wallahi aka yi batan kai, mistake ya faru, ɗaya daga cikin waɗannan malaman namu rayuwarsa ya salwanta a hannun Mai Barewa ko a hannun wasu 'yan daba, 'yan jagaliya, to na rantse da Allah za mu ɗauki fansa. Wallahi za mu ɗauki fansa, wallahi ba za mu bari ba, tunda ya bayyana gashi nan a fili. Wallahi za mu ɗauki fansa, wallahi za mu ɗauki fansa. Ku tsare su, wallahi ku tsare su. Yawa, duk wanda ya kashe mana ɗaya daga cikin waɗannan malaman namu, ko rayuwarsa ya salwanta ta sanadinsa, wallahi azimu, matasan sunna, wallahi, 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 billahi, tallahi, wallahi ba za mu bari ba, za mu ɗauki fansa. Ko da za a ƙona Najeriya, wallahi tallahi sai mun ɗauki fansa. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka ku tsare su, ku tsare su kawai. Yawa, ku tsare su kawai. Wannan shine gaskiyar magana, kuma shawari na kenan. A ƙarshe, kirana ga Mai Barewa, kiran da na masa shi zan sake masa. Har yanzu da ragowar sauran lokaci gare ka, Mai Barewa, ka tuba zuwa ga Allah. Ka ƙaryata Annabi, ka ƙaryata Annabi, ka tuba zuwa ga Allah. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Ka tuba zuwa ga Allah, ka zamo ahlus sunna, musulunci sai amfana da kai. Sannan ka sani akwai jinin al'umma a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Allah madaukakin sarki da kansa tukunna ya faɗa: "Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban azima." Ka kashe musulmi, ka kashe mumini, to akwai hakkin jinin al'umma a kanka. Kai Mai Barewa, ya cancanta ne ma fa a ce yanzu baka rayi inda ana shari'ar musulunci. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Saboda ba maka kisasi ba, kayi kisan kai, ba ma kisasi ba. Min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard fa ka'annama qatala an-nasa jami'a. Duk wanda ya kashe wata rai, to kaman ya kashe mutanen duniya ne gaba ɗaya. An-nafsu bin nafsi, ka kashe rai a kashe ka, ka kashe rai a kashe ka. Hukuncin kisa ne inda ana shari'a musulunci akan ka. Amma saboda lalacewan kasan nan, a bar wani dan jagaliya, dan iska, dan ta'adda mai kashe mutane, wanda ya fito na fito da 'yan sanda da hukuma, ya zo ya yi tahdidin malami na addinin musulunci, malamin da yake ba da kariya wajen ceto rayuwar al'umma daga insecurity. Kaf ƙasan nan babu malamin da rayuwarsa ta shiga hatsari wajen kira akan shugabannin ƙasan nan su tsaya su kare jinin al'umma irin Malam Murtala Asada. Shin yana yin wannan abun dan kansa ne? In yana yi dan kansa ne, Allah ya bashi wadata. Ina yin abun dan kansa ne, Allah ya masa wadata da ya mallaki bindigan da ya je mata lasin ƙarƙashin yadda hukuma ta yadda, yana da shi a gidansa, yadda in wani ɗan ta'adda ya zo zai iya harbe shi, zai kare kansa. To amma meye dalilin da yasa Malam Murtala Asada yake fito da bayanai, an yi kaza gari kaza, an je an yi ta'addanci kaza, ba a ɗauki mataki ba? Yana yi dan wane ne? Dan al'umma. Yana yi ne dan al'umma musulmi, yana yi ne dan a tsare jinin musulmi, yana yi ne dan ya ceto rayuwar 'yan Najeriya. Amma a bari ga wani na masa barazana wa rayuwarsa, kuma yana ne yana yawo, shi da yake rayuwa yana tsare rayuwar al'umma, amma gwamnatin ƙasar ba ta damu da shi ba har izuwa yanzu. Mutum nawa, ƙauyuka nawa aka ceto sanadin maganganun Malam Murtala Asada? Mutum nawa aka tseratar da rayuwarsu sanadin maganar da Malam Murtala Asada yake akan insecurity? To amma izuwa yanzu ba a ɗauki mataki ba, ga wani na tahdidin rayuwarsa. Wannan ita ce ƙasar mu Najeriya da muke fama da ita. Saboda amfanin Malam Murtala Asada wa 'yan Najeriya gaba ɗaya ne. To ka gaya mun amfanin Mai Barewa wa al'ummar Najeriya, ka gaya mun amfanin Mai Barewa wa gwamnatin Najeriya. Amfanin Malam Murtala Asada wa duk 'yan Najeriya ne, saboda ya ceto rayuwar 'yan Najeriya daga ta'addancin 'yan ta'addan kidnapping da mene da bandit. Ya ceto rayuwar 'yan Najeriya da dama daga hannun sharrin Bello Turji. Amfaninsa wa 'yan Najeriya ne. Amfanin Malam Murtala Asada wa Sokoto State ne ya wuci tunaninka. Ya sanadin maganganunsa ya jawo an samu security a garuruwa daban-daban, ƙauyuka daban-daban. Ya jawo turazan birni suna tsoron aikata wani abu a gaba, sai dai wanda suka yi a baya suke ta ƙoƙarin yi, amma su ƙara yin wani step na daban, wannan ya zame musu da wahala. Ya facce ko sirruka da yawa wanda aka bi aka danne su. To saboda Allah, mutumin da ya wannan, ta yaya za a bar rayuwansa a hannun mutanen banza suna tahdidinsa? In ba Najeriya ba, in ba Najeriya ba, a ina ake wannan jahilcin? Mutumin da ya kamata a ce an tsara rayuwarsa, an bashi security, kai ya kamata a ce akwai convoy na soja da 'yan sanda da mene da wato ainihin civil defense suna tsaron lafiyarsa saboda amfaninsa wa ƙasa, saboda amfaninsa wa al'umman ƙasa. Amma ina, an bar wani ɗan jagaliya, ɗan iska, ɗan ta'adda mai kashe mutane yana tare da rayuwarsa saboda personal interest na wasu. To saboda haka amfanin Malam Murtala Asada sananne ne ga al'ummar musulmi da al'ummar Najeriya da al'ummar arewacin Najeriya da kuma al'ummar Sokoto. Amfanin Malam Musa Lukuwa sananne ne ga al'ummar Najeriya, ga al'umman arewacin Najeriya, ga al'umman jihar Sokoto. To ka gaya min menene amfanin Mai Barewa ga al'umman Najeriya? Me amfanin Mai Barewa ga ƙasar mu Najeriya? Me amfanin Mai Barewa ga arewacin Najeriya? Me amfanin Mai Barewa ga jihar Sokoto? Me amfanin sa banda sharri? To sai kai comparing ka gani, kai comparing ka gani. Saboda haka muna addu'a Allah maɗaukakin sarki Ya kare mana wa'annan malamai namu, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu dogewa da tsayuwa akan addini. Shi kuma mai barewa, Allah ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, Allah maɗaukakin sarki ya yi mana maganinsa. Kazalika kuma Allah maɗaukakin sarki ya gwada masa aya. Sannan bayan haka ya sani, bayan nan mu ba barin shi za mu yi ba. Matuƙar ya taɓa mana malamin mu, to duk inda yake wallahi ya sani shi ma gawa ne sunansa. Wannan shine gaskiyar magana. Yawa, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Insha Allah ta'ala nan zan dakata saboda ina hali ne na tafiya. Ubangiji Allah maɗaukakin sarki ya samu wani lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaura mu akan daidai. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح ولا فاضح. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم اسقهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم احدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا هو ما عنده بالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sako ta kai wa mai barewa da shehunan ɗariƙa na ƙasan nan gaba ɗaya, hususan kuma a keɓance zuwa ga shehunan ɗariƙa na Sokoto wanda suka turo shi, wakilinsu ne.